Duk wani mai kuɗi da ka sani, da kaɗan ya fara, haka Hausawa suke yawan faɗi. Amma me riban nan da yake tarawa shine ake sa rai suka zama da yawa ko? To wai shin ya ake tara riban nan ne? 5, 10, 20, ya ake tara su? Wane dabara ake yi a tara su? A cikin kaso mutum 100, za ka ga kaso 70, kaso 80 suna neman kuɗi, amma kaso 1 ne suke yin kuɗin, kaso 1 ne suke yin kuɗin. Wai meye dabaran? To zan gaya mana dabaru da zaka tara kuɗinka har ka zama mai kuɗi a duk lokacin da kake yin kasuwanci. Kun san duk wanda yake kasuwa yana yi ne don kuɗi, don ya samu wani abu wanda zai tafi da rayuwan shi, kuma kowa yana so ya ga ya zama mai kuɗin nan. To kuma masu kuɗin nan suna da ƙaranci. To ya za a yi ka shiga cikin wannan ƙalilan ɗin? To zan ba ku wannan sirrin. Ba a taɓa kuɗin kasuwanci. To yadda ake da kuɗin kasuwanci shine zan faɗa mana yanzu. Za ka raba shi kaso biyar ne. Na farko za ka ce kana lissafi wata-wata, wasu suna lissafi duk bayan wata 3, wasu suna lissafi bayan wata 6, wasu suna lissafi duk shekara. To idan ka zo lissafin riban da ka samu, dama a baya mun gaya muku cewa ba a taɓa kuɗin business. To idan ka zo lokacin taɓawan yayi, kamar yanzu misali ƙarshen wata yayi ko rabin shekara, to ga yadda za ka raba kuɗin nan. Shi ma ba komi ne za ka ɗauka ka yi da kuɗin ba. Yadda za ka raba kuɗin yanzu, a cikin kaso 100 na kuɗin, a ƙaddara kaso 100,000 ne misali, yadda zai mana daɗin lissafi. Sai ka kasa kuɗin kaso biyar: kaso 30, kaso 30, kaso 15, kaso 15, kaso 10. 30%, 30%, 15%, 15%, 10%. Kun ga 100% kenan. To in ka kasa kuɗin kaso 100, 100%, 30% ɗin farko shine zaka siya abubuwanka na wajibi, wato necessities kenan. Idan kai mai iyali ne, necessity ɗinka bai wuce ka sai abinci ba wa iyalanka, ka musu sutura da duk wani abu da ya shafe su. Kun ga wannan wajibi ne, dole mutum zai yi. Sai kai booking wannan saboda necessity. Kaso 30 na biyu kuma sai ka yi investment. Investment kaman ƙarin jari kenan. To wannan investment zai iya kasancewa ƙarin jari a wannan business ɗin da kake yi, zai kuma iya kasancewa ƙarin jari ne a shi wani business da yake waje, wanda sai hanyoyin kuɗinka, shigowan kuɗinka ya zama biyu, da naka wanda kake da kuma wani wanda ka sa hannun jari a waje, ko kuma wani separate business da zaka ƙara buɗewa. Duka wannan zai iya kasancewa hannun ƙarin jari. To investment kenan. Kun ga nawa kenan? Kaso 60. Sai kuma kaso 15. Kaso 15 idan ka ɗauke shi, shine zaka ajiye shi for emergency, shine saving. Kun gane? Ko ta kwana ake cewa ne da Hausa ko kuma a ce saboda ɓacin rana, tari kenan. Sai kai ta tara su 15%, sai kai ta tara kaso 15 ɗin, kai ta tara su shi kuma saboda ranan da wani abu zai iya faruwa wanda zaka buƙaci kuɗi a gaggauce, sai ka taɓa wannan kuɗin. Shi kuma ragowar kaso 15 ɗin nan zaka ajiye shi ne saboda ka ƙara ilimi akan business ɗin da kake yi. Kamar yanzu misali, kai ne kana siyar da, kana yin irin Photoshop, kana design, graphic design, amma iya Photoshop kake amfani da shi. To sai ya zamana ka yi wannan lissafi, to kaso 15 ɗin na ribar da ka samu sai ka fitar, sai ka siya wani course wanda zai inganta wannan business ɗin naka na graphic design. Misali, sai ka siya course ɗin Adobe Illustrator. To idan ka siya wannan course ɗin, ka ga zai taimaka maka wurin inganta business ɗinka. Idan kuma misali irin harkoki kake na shaddodi a waje ko irin takalma da sauransu, sai ka siya wani course ko kuma ka koyi yadda ake yin digital marketing, yadda zaka shigar da kayayyakinka online da sauransu. Duk wannan wani abu ne wanda zai ƙara maka ilimi a wannan kasuwancin da kake yi. To wannan shine, kar ku manta, wallahi zamani ya canza, dole mutane su karɓi abin da zamani ya zo da shi. Duk wanda kuma bai karɓa ba, to za a yi babu shi ne. To wannan kenan. To idan kuka lissafa, kun ga kaso 90 kenan: necessities, abinka na wajibi, sai investment, ƙarin jari, sai na uku emergency, kuɗin da yake na gaggawa, sai na huɗu learning, koyo kenan, kuɗin da zaka ƙaro ilimi na wannan kasuwancin da kake yi. Sai abu na ƙarshe shine 10%. Idan kun lissafa, 10% ɗin nan kuma shine abin da zaka je ka ɗan wataya da shi, ka ci abinci nan, ka ci abinci can, ka je restaurant nan, ka je restaurant can, ka dai huta kawai. Shine kuɗin da zaka ɗan sa a aljihu, kuɗin sa a aljihu. Kun san cewa ko a addini ana son mutum ya gode ma Allah idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai ni'ima. To wannan kuɗin shine zaka ɗan wataya da shi. To a haka idan kana gudanar da kuɗinka haka cikin lissafi, zaka lura cewa business ɗinka zai dinga ƙaruwa, kai kanka arzikinka da kake saving kuɗin zai dinga ƙaruwa, hanyoyin kuɗin shigowa zai ƙaru. A haka a haka wata rana zaka waiga ka ga ka zama Alhaji wane ko kuma kin zama Hajiya wance. To haka ake gudanar da kuɗin business, ba wai kawai da an samu riba a tara ba ne ko kuma a kashe ko kuma a ta ajiyan su a banki ba. Wannan shine dabaran da mutane masu wayo suke yi. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ga duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo, zai iya subscribing ɗina a YouTube channel ɗina mai suna Be With Harande domin samun bidiyoyi masu ilmantarwa da faɗakarwa. Wassalamu alaikum.